Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba, wanda yau watan Jumadal Akhira yana da kwana 6, 1447 sallam, wasiratu ashabihi al'ashara. Wannan muna cikin tarihin Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan ita ce halkar mu ta uku a cikin tarjamar Abdurrahman ibn Auf. Muna nan a yasar da ya musulunta da yadda musuluncinsa ya kasance. Ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhud, ya je yaƙin Khandaq, ya je Bai'atu Ridwan, ya je Fathu Makka. Yadda kaga sai na Abubakar da shi aka yi komai, to shi Abdurrahman da shi aka yi komai. Kuɗinsa bai hana shi komai ba. Dubai ya ce kana maqama Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Sa'd wa Abdurrahman ibn Auf wa Sa'id ibn Zaid. Wato kana maqama Abi Bakr, sai zama shi Abdurrahman ibn Auf ya kasance suke shiga gaban gaba domin ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Wa wara'ahu fi salah, in za a yi sallah kuma suna bayan sa. A yaƙi sai su shiga gaba, a sallah sai su tsaya a baya. Kamar yadda shi Abdurrahman ibn Auf din, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana iya ba da kyauta ta maƙudan kuɗin da wani ma bai ma roƙi Allah ya bashi kuɗin da suka kai wannan ba. Yanzu misali irina da irinka da muke talakawa, in muna addu'ar neman arziki a wajen Allah, ai akwai abin da muke kintatowa a cikin zuciyarmu, abin da zai ishe ka kayi gidaje, ka iya tashi da hidimar iyali, ka yi abin hawa, sallame ka. Ko ba haka ba ne? Haka zaka ji a ranka. Ko akwai gejinsa, akwai wanda ma shi miliyan 100 fa yake ganin aka bashi ita, inda ya saba wa Allah ya yarda a sa shi a wuta. To da an riga an gama sallama. Duk da inda zai samu miliyan 100, sai kuma ya ga ai bai ma fara yin kuɗi ba shi, musamman irin ta yanzu. To irin wannan maƙudan kuɗin wanda zaka samu manyan masu kuɗi da zaka ji sun ce maka yanzu abin da suke ce na ‘yanta ku fi sabilillahi musulmai gaba ɗaya. Sanda aka yi gumurzun Uhudu, yana cikin waɗanda suka tsaya ba su gudu ba. Kusa a Uhudu da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu sun fita hayyacinsu, to shi yana cikin waɗanda ake cewa sun tabbata. Wannan wani muƙamin akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Uhud sai da aka bincike masa haƙora. Bincike haƙora ake yi? Me ake wa haƙora? Cire su cikin arziki kenan in mutum yana ciwon su. Amma in a wajen faɗa ne ko wajen yaƙi ba, karyawa zai zama akwai saura a jiki. Buge su watakila ba abin da ya cire a jiki. Tugewa shi kaman ana a tuge abu shine mai amma dai kamar ba a ce a yaje yaƙi an tuge masa haƙora. Yawanci tugewa kamar in za a cire su a wajen gyara sai suka ƙi fita, sai a yi wani amfani. Akwai ta mana ga su nan? A cirewa in ya je asibiti kenan. Eh? Tsigewa a haƙora ko ba tsige su ake, gashi ake tsigewa. Eh? An fincike abin da yake hannu ake fincikewa. Kuna nan za ku faɗe ta. Eh? Ɓangarewa, a ɓangare abu? Anya ku ana ɓangare abu? Sai dai bango ne yake ɓangarewa da kansa. Yau kawai ku bani gani. Yawwa, an gaggaɓe masa haƙora. Gaggaɓa haƙora ko?
Ko ba haka ba ne ba? Amma ya kuka gani tunda ijtihadi, ko za a ce ya je wajen likita sai yana cewa haƙori sai aka gaggaɓe masa haƙora. Yawo kuma kalmar gaggaɓewa kamar ba mata amfani sai a harkar haƙori, ko ba haka ba? Amma duka wacce ba ita ba to tana iya fitowa a wani waje. Misali tujewa da tumɓukewa, ko ai duka suna iya fitowa a gona, ko ba haka ba ne ba? Tushiya mai ake mata in an gama shuka? Eh, tumɓuke ta ake ko? Kaga to in ka ce an tumɓuke haƙora, kaga ka mai da shi ya zama sai dai a babi na balagar zance. Amma da ka ce an gaggaɓe wa mutum haƙora, to shine kyakkyawar fassara uqtuli'at asnanuhu. Amma idan a wajen kisasi ne fa, a wajen kisasi ne cire su za a yi. An gane? Da haka in kawo fassara hadisin Anas, lokacin da wata gwaggwansa ta yi rigima ta cire wata haƙori, ita ta gaggaɓe wata haƙori, sai aka zo wajen manzo Allah sallama, sai manzo Allah sallama ya ce ita ma a je a cire mata haƙori. Sai ce tuqla'u asnanuha ko sinnuha, wallahi la tuqla'u sinnuha. Ba ya faɗi haka ne don ya ƙalubalanci hukuncin manzo Allah, a'a, saboda ya san nagartan matar, ya san nagartan matar da kusancinta da Allah, da kuma cewa wannan tsautsayi ne da kaddara, ya san karamcin Allah ba zai bari a cire haƙoranta ba. Shi kuma manzo Allah sallama ya faɗi yadda hukuncin yake a shari'a, sai dai idan me shi yayi afuwa. Saboda Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi was sinna bis-sinni. A'a, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhuna bil-udhuni was sinna bis-sinni wal juruha qisas. To as-sinna bis-sinni, maza Allah sai ya faɗa dan yana maka cewa hukuncin wannan ayar yana nan muhkam walaysa mansukhan, ba a shafe shi ba. Yace manzo Allah ya ce a je a sha a cire mata. Can sai su auliya sai suka yafe. Shikenan sai wannan ya tabbatar da karamcin karama Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi. Ai akwai manzo Allah ya faɗa a cikin mutane akwai wanda law aqsama ala Allah la abarrahu. Allah yana kishin wasu bayansa, in suka yi rantsuwa sai ya sa rantsuwar su ta kuɓuta, ba sai sun yi kafara ba, ko kuma ba sai sun ji kunya ba. Ina akwai rantsuwar da ba kafara ake mata. To an gaggaɓe masa haƙora a yaƙin Uhud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kuma aka yi masa rauni a wuri 20 a jikinsa, 20 jarhan ko jirahatan, wasu a ƙafarsa saboda tsabagen suka da ake kawo masa. Da haka da yawa da aka yi ta dukan ƙafarsa, shi yasa tun daga bayan Uhud ya zama ɗingishi yake yi. Yana cikin waɗanda suka samu nakasa a ƙafa, sai ya zama gurgu ne. Dalilin da yasa ya zama gurgu, an san gurgu ko? Amma a Sakkwatawa gurgu suke ta? Eh? Gurmu suke cewa ko da mimun ba da ba'un ba. Gurmu. To ya suke cewa jam'insa? Mu dai muna cewa guragu jam'in zai ce me? Guragu? Ba ɗan Sakkwata a ya gaya mana? Yawwa. Da gainin ko? Guda ɗaya fa? Gurgu. A Sakkwatawa gurmu suke ce guda ɗaya. Da bilmin haka ne? Jam'in kuma sai a da irin namu? To ya zama namu ne daidai, gaskiya namu ya fi zama. Tun da dai ƙarshe sai an da namu shine kiyasi a sarfin nan. To zai zama dai gurgu, gurmu lugha ce ta gurgu. To, sai ya zama tun daga wannan yaƙin Uhudin ya zama yana ɗingisa ƙafa. Don haka gurguntaka cikas ne a rayuwa, amma ba tawaya ba ce. Saboda an samu magabata masu tarin yawa wanda Allah ya jarrabe su da wannan larura. Ya ga ɗaya daga ciki, kun ji ɗaya daga cikin mafiya alkhairin wannan al'umma, yana cin al'asharatul mubashsharuna bil janna, amma gurgu ne. Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya gurgunce.
Sawa'un gurguntaka ta kafa ko ta hannu. Ta hannu Talhatu bin Ubaidillah shi kuma hannunsa ya shanye, ya zama shi ma gurgu ne ta hannunsa. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kun gane? To don haka ya samu wannan. Shi yasa wani yake cewa asiru khalfa rikabin nujbi za arajin mu'ammilan kashfa ma laqaitu min iwaji fa in laqitu bihim min ba'di ma sabaqu fa kam li rabbil wara fi dhaka min faraji wa in baqitu bi wajhi al-ard munqati'an fama ala a'rajin fi dhaka min haraj. Yace kullum ina tafiya a bayan ayarin zababbun mutane. Annujub jam'u Najib, annajib kuma shine dokin da aka shiga barga sai da aka bincika aka bincika aka zaɓo shi. Kamar yadda mai makama yake cewa wa in shi'ta farud najiban, in ka so dan ka gane gaskiyar al'amari na, tafi ka je ka zaɓo doki wanda yake zaɓaɓɓe a cikin dawakai ka kuma horar da shi. Wad'u mujiban, a kira alƙali a zo a zuba litara ajiban dan ka ga abin da zai baka mamaki. Najib shine zaɓaɓɓe a cikin dawakai, annajabatu kuma shine sifar kasancewar zaɓaɓɓen. To sai ce ina tafiya a bayan kamar ni doki ne, su ma ragowar zaɓaɓɓun mutane dawakai ne, amma ni gurgu ne, ina da gurgunta da nakasa a kafata. Su wayannan zaɓaɓɓu ne, amma ni duk da haka mu'ammilan kashfa ma laqaitu min iwaji, wai ina fatan a tafiyar tamu in gano abin da ya haɗu da ni na karkatan nan. Ina tare da su ne ba don ni cikakke ba ne, su ne cikakku, ni tawaya ce da ni, amma a jikinsu zan gane ina tawaya ta take. Fa in lahiktu bihim min ba'di ma sabaqu, Allah ka sani in na samu muka tafi ya zama muna sahu ɗaya, bayan sun huce na Allah ya sa na zo na same su, bayan na yi maganin wannan gurgurtakartawa, to na san ba wai dan iyatawa ta bace, fa kam li rabbil wara fi zaka min faraji, ba yau kadai Allah ya saba kawo mun buɗi ba. Wa in baqitu bi wajhi al-ard munqati'an, in ku suka huce sai da suka isa ni kuma ban isa ba, ina nan na kasa isa. To ai ko a Qur'ani an ce fa ma ala a'rajin fi zaka min haraji, dama ni gurgu ne, shi kuma gurgu ba shi da matsala ai. Allah yake cewa laysa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raji haraj. Da haka har ya zama ma yanayi na salon zance don a nuna ba matsala sai a kwatanta da gurgu. Kamar yadda mai makama yake cewa abin nan ta'arashtu la raghbatan fil araj walakin li asluka babal faraj, ko wa alqaitu habli ala gharibi li asluka maslaka man qad maraj, fa illa man alqawm qultu u'dhiru fama falaysa ala a'rajin min haraj. Yaudara je da damfara ya fito a gurgu, sai ƙarshe aka gano shi. To da Harisu no mauɗan mai ma ya gano shi, shine sai ya waƙa wannan waƙar yake cewa ta'arashtu, ya ce me mai da sifar ka haka? Sai ce ta'arashtu, na yi ƙaryar gurguntaka ne, la raghbatan fil araj, dan dai ina so in yi bara ne. To kuma an fi taimakawa wanda aka gansu da wata irin physically challenged, wanda aka gansu suna da buƙata ta musamman a yadda ake cewa kenan. Yace to ba wai dan ina son in zama gurgun ba, a'a sai dai ina so in kwankwasa ƙofar farin ciki ne na dan abin da zan samu. Walakin li asluka babal faraj wa alqaitu habli ala gharibi, ya ce da haka na ɗauki igiyata tarko na dora shi akan kushekarata, kamar na yi niyya kenan zan tafi yaki, duk zan tafi farauta, duk wanda kaga ya ɗau tarkonsa ya saba shi akan kushekararsa, to ai tafiya ta miƙa kenan. Al-gharib shine nan tsakanin wuya da kafada, shine ake cewa kushekara, inda kake saba fatanyarka in zaka fita aiki. To yake cewa wa alqaitu habli ala gharibi, kinaya ce ta cewa na sabi na ɗau azama, li asluka maslaka man qad maraj, domin in bi tafarkin irin waɗanda ko suka cakuɗa gaskiya da ƙarya, shine maraj, marajal bahrain, ya cakuɗa tekuna guda biyar taqiyani, ko kuma man qad maraj min al muruj shine fita, wanda suka shuɗe.
Fa illa man alqawm qul tu'ziru, idan mutane sun zarge ni akan me yasa ne haka, sai in ce musu ku mun hanzari. Ai a Qur'ani ma an ce falaysa ala a'rajin min haraj, sai gurgu ai ba shi da matsala. Da haka zaka iya ganin mutum yana da gurguntaka kuma ya auri mace miƙaƙƙiya, wannan an yi ana kuma kan yi. Ko kaga mace tana da gurguntaka kuma ta an miji miƙaƙƙiya aure ta. Kuma jarabawa ce wacce Allah kuma yana sakawa mutum akan ita wannan jarabawa, saboda haka ba na kasa bace. To shi Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai da ya zama ya gurgunce sakamakon wannan yaƙin, wannan wato wannan yaƙin da aka yi na Uhud. Allah ya ƙara yadda a gare shi, tun daga lokacin kafarsa ta samu matsala. Haƙoran gaba sun cire kuma ya zo ya zama gurgu. Yana cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake aikawa su wakilce shi a wajen yaƙoƙi. Wata rana a watan Sha'ban a shekara ta 5, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya aiki wata runduna zuwa Dumatul Jandal domin su je su kai farmaki ga Banu Kalb lokacin da aka yi gumurzu suka gudu. To manzo Allah sai ya tashi runduna ya nada Abdurrahman ibn Auf ya tura shi. Kaga shi yana cikin hamshakan masu kuɗi wanda suke taimaka da dukiyarsu, amma bai janye jikinsa ya ce iya ta dukiya zai ba. Saɓanin abin da na daɗe ina maimaitawa, malamai na suke yawan maimaitawa, abokai na da da'awa da yawa suna faɗa akan cewa da yawa wasu daga cikinmu suna ganin kamar cewa haƙƙin da Allah yake da shi akan su taƙaitacce ne. Akan samu malami hamshakin mai kuɗi sai ya taƙaita a iya karantarwa kawai, ayyuka na agaji da taimako kuma sai ya ce wannan ba aikinsa ba. Akan samu hamshakin mai arziki kuma wanda yake da ƙarfi da dama da lokaci, sai ya ce kai in ya fa ba da kuɗi aka gina masallacin ba ma lallai sai ya zo masallacin ba, ku dai ku tafi ku yi ta sallah. Akwai wanda suke yin haka. Ya kamata wanda ya fahimci addini kai haka. An ban labarin wani bawan Allah, ba dai ba kabila mu bace, ɗaya daga cikin kabilun Najeriya ne, amma musulmi ne. An ce ma yana da irin religious titles ɗin da yawa. An nuna min ma abin da ya kazancan. An wani group za su naɗa shi wani mukami, su da yake suna nannaɗa mukamai na addini don a ƙarfafa mutane. Mukamansa na addini sun fi 10. Bini-bini sai a ce shine kaza. Kusan mu ne ba mu damu da wannan mukaman ba, amma su za ga a Laraba akwai baba addini, akwai sarki a salatu, akwai waye, ga sunan dai suna iri daban-daban. Ta shi mutum ne da ya yi imani da Allah kuma ya gaskata Allah. Gaskatawarsa da Allah ta fita da yawa daga cikinmu. Saboda shi baya shakka akan labarin Allah, amma baya azumi, baya sallah sosai, sai wacce ta samu. Da an fara Ramadan zai ce kai ba zai iya ba, sai ya gargada ya tafi ya umara. Shine yake faɗa yake ta God knows that I cannot do it now, but I will compensate in Hajj. I will just go to Hajj. I will pay for some poor to go and perform Hajj. In ya faɗa haka shi ke wai shi ya san ba zai iya sallah ba, ba zai iya juriya azumi, amma yana da kuɗi. Da ya roki Allah kuma da Allah ya masa sai ya gargada, sai ya tafi harami. Shi dai ya iya addu'a kuma ya iya gode wa Allah. Kuma duk abin da ake buƙata zai je masallaci, meye babu, sai musu abubuwan alwala, abubuwan sallah, i gyara, i komai. Wai sai ce shi da compensation ɗinsa na ba zai iya sallah ba. Sai na ce haka mata a samu mutane kuma su sa shi a makaranta ta imani, su gaya masa cewa ba kai kake zaɓa yadda za ka yi wa Allah da'a ba, dole sai dai kai masa yadda yake so. Na baku wannan labarin ne don ya zama misali saɓanin irin yadda sahabbai suke. Abdurrahman bin Auf ga kuɗin amma shigowa yake kuma a yi aikin da shi. Da aka yi delegating ɗin runduna shine shugabanta.
Wayanda suka je Dawmatul Jandal domin yaƙin Banu Kalb. Manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama ya umarce shi da cewa idan Allah ya sa sun samu an musu fatahi, ya auri 'yar sarkin wannan Dawmatul Jandal ɗin, kamar yadda Rashid Rida, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo a cikin littafinsa a Siratu Abdurrahman ibn Auf ila Dawmatu Aljandal, da kuma musuluntar Al-Asbugh ibn Amr Al-Kalbi. To Abdurrahman ibn Auf kun ji daga cikin abubuwan da yayi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tura shi domin sariya ta Dawmatul Jandal. Manzo Allah ya ce masa: hakaza fa'tamma ibn Auf gada, fa'tamma ibn Auf, ughdu bismillah fajahid fi sabilillah tuqatilu man kafara billah, idza laqita sharafan fakabbir, wa idza zaharta fahallil, wa idza habatta fahmad wastaghfir wa akthir dhikri, asa an yuftaha bayna yadayk, fa in futiha ala yadayka fatazawwaj binta malikihim. Yace hakaza fa'tam, a fita da daddare, sannan duk inda aka sauka ugdu bismillah, ayi sammako da sunan Allah, fajahid fi sabilillahi, ayi jihadi saboda Allah, a tuqatilu man kafara billah, a yaƙi wanda suka kafirce da Allah, idza laqita sharafan fakabbir, in kuna tafiya kuka zo tudu inda sai an hau sama, a hau ana kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa idza zaharta fahallil, idan kuma ka sauka ko ka hau saman tudun, kai la ilaha illallah. Wa idza habat, in kana sakkuwa kuma fahmad, kai godiya ga Allah, wastaghfir, kai ce alhamdulillah, astaghfirullah, wa akthir min dhikri asa an yuftaha bayna yadayk. Ka tattuna abin da nake gaya maka, ya kusata Allah madaukakin sarki ya baka nasara a samu fatahi. Fa in futiha ala yadayka, in Allah ya sa ka samu fatahi, fatazawwaj binta malikihim. Kamar maza Allah yana gwada musu za su ci nasara, kuma za su sarkin zai zama ko dai a yi sulhu ko a karɓi garin. To dan a samu a shawo kansu, haɗa sarakuta da su yana da kyau. Maza Allah ya ce ka auri 'yar sarkin su. To Abdurrahman ibn Auf ya karɓi tuta, suka tafi da kusan mutum 700, har sai da suka isa Dawmatul Jandal. Kwanan su 3 ba su fara yaƙi ba, suna ta taɓurza ana kiran mutanen zuwa ga musulunci. To a lokacin Allah ya taimaka, shi sarkin nasu Al-Asbugh ibn Tha'labata a rana ta ukun ya musulunta. Yana musulunta kuma aka samu mutane da yawa suka musulunta. Abdurrahman ibn Auf ya zauna ya dinga yi musu fatawa, to tunda yanzu kun miƙa wuya, kun yarda za ku dinga biyan jizya waɗanda ba su musulunta ba. Kuma ya auri Tumadir bintul Asbugh, wanda tana ɗaya daga cikin matansa da muka faɗa a baya. Ya zo da ita Madina, sai ya zama ita ce kalbiya ta farko da wani Baƙuraishi ya aure ta. Ta haifa masa Abu Salamata ibn Abdurrahman ibn Auf, wanda yana ɗaya daga cikin alfuqaha us-sab'a a wata riwaya. Abu Salamata ibn Abdurrahman ibn Auf. Babu ita ce Tumadir, Tumadiru bintu Al-Asbugh ibn Sa'labata al-Kalbiya. Sannan Abdurrahman ibn Auf da shi aka je fatahu Makka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya aika Khalid ibn al-Walid zuwa Bani Jazimata bayan fatahu Makka. Sai aka wato Khalid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ya je garin sai suka samu saɓani da wasu, wanda Khalid bin Walid sai ya fahimci kamar ƙin yadda suka yi da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kashe wasu daga cikinsu, saboda ya fahimci cewa wato yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatanci hukuncinsa shine kisa. Kuma wannan shine abin da istaqarra alaihi al-ijma' tun lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal ma asali aqarra an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala dhalik, bal ma amara bi qatl Ka'b ibn al-Ashraf alaihi min Allah ma yastahiq. To sannan Da aka zo aka ga manzo Allah sama, manzo Allah sama ya fahimci Khalid yayi kuskure ne, wato hamasar addini da ƙoƙarin aikata daidai ta sa yayi kuskure. Manzo Allah sama ya ƙirga diya ya aika musu, kuma waɗanda aka kama ya biya su kuma ya mayar da su. To a lokacin su Banu Jazima ɗin sun taɓa yaƙar wato Auf ibn Abdi Auf, mahaifin Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Har ma sun kashe Al-Fakih ibn al-Mughira, wanda yake baffan Khalid ibn Walid ne. To sai Abdurrahman ibn Auf ya fuskanci Khalid saboda aika aikar da yake cewa inna ma qataltahum li'annahum qatalu amma, wato kai dai dan dai sun kashe maka dan uwan babanka shi yasa ka kashe su, na gane dalili. Sai Khalid yake cewa inna ma qatalu aba, to ai gyatuminka suka kashe. To sai rikici ya nemi ya barke tsakanin Khalid ibn Walid da Abdurrahman ibn Auf. Sai Khalid ya fusata, sai yake cewa ku da kuka riga mu musulunta, saboda kun ga cewa kun musulunta da wuri sai kuke ganin kawai musuluncin mu bai kai naku ba. Sai hankalin Abdurrahman ibn Auf ya tashi, sai kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗa sahabbansa, ya nuna damuwarsa, ya ce la tasubbu ashabi, ku daina bacin sahabbaina. Da wa ake? Da Khalid yake, saboda Khalid ya muna na Abdurrahman. Yace fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da Allah, law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaba, da ɗayan ku zai ciyar da dukiyar kuɗi wuri na gugan wuri, da za a auna kuɗin nan a je a ce a sai zinariyar da ta kai nauyin dutsen Uhudu, wannan kuɗin zai iya siyar maka zinare da giram ɗinsa. Ai shi wannan ya huce kilogiram ma. Dutsen Uhudu fa a ɗora shi a sikeli a ce ya zama zinariya, ka kawo kuɗin da zai siya wannan dutsen ka rabar fi sabilillahi. Sahabi kuma ya nemo kuɗin da zai sayi hatsi kwano ɗaya. To waladan wannan kwano ɗayan ƙarkonsa da kwalitinsa ya fi naka na dutsen Uhudu zinariya. Wala nasifahu. Nasif an mata fassara bi fassarar da alaiha jumhurus salaf shine lughatun fil nisf, kai ko rabin mudu ya bayar nasa yafi naka, shine nasif lughatun fil nisf. Wannan shine abin da Ibn Hajar ya tafi akai kuma naqalan an jumhurus salaf. Wasu kuma suka ce a'a, nasif a nan yana nufin abin da mace take rufe fuskarta da shi, shine yanzu muke cewa niqab. To su a can da a dai tufafi nasif ya fi komai. Haka ba kawai da kin zo kin ce da Allah a ramin nasif ɗinki, sai ta ce ga guda biyu ki riƙe, saboda ba shi da tsada. Kamar allura ce mutum kawai ya aika a karɓo masa, ba sai ya mayar da ita ba. Shine an-nasif. Saqata an-nasif wa lam turid isqatahu fatanawalathu wattaqatna bil yadi, kamar yadda Nabiga ya faɗa az-Zubiyani, cewa abin rufe fuskar ta ya faɗi, ba so ta ya faɗin ba, ba ita ta so ta jefar da shi ba, faɗuwa yayi. Don haka sai ta tsuguna ta ɗauko shi dan gudun kan mu ganta, sai ta sa hannu ta shiga tsakanin fuskar mu da ita, ittaqatna bil yadi. To in kuma tufafi ka ciyar, tunda muddu ai abinci ake aunawa da shi ko, to in tufafi ka ciyar wanda aka auna kuɗin tufafin ya kai zinariya girman dutsen Uhudu, to bai kai shi sahabi ya ba da nasif wannan dan abin da ba wani tsada ne da shi ba a wajen Balarabe. Wakila at-tafsiraini warid, kowane ɗaya daga cikin tafsiran nan guda biyu za mu iya barinsa a matsayin daidai a wannan batun. Law anfaqa ahadukum. To kun ji, kun ga dalilin wannan hadisin ko? Ai wani ku bai taba jin cewa ga abin da ya faru ba ko? To wanda ya sani ya ƙara sani, wanda bai sani kuma sai ya sani. Yasa amfanin faɗaɗawar a tarihi kenan, sai ka zo kan sababu wurudul hadisin. Yanzu kana yawan jin hadisin la tasubbu ashabi, fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahum. Da shi aka je yaƙin Tabuk, kuma shi kadai ne kamar da za mu zo mu ji a falalarsa, Da ya taɓa yin limanci, Manzo Allah sallama yana bayansa har aka ƙare sallah. Manzo Allah ya zo bayan Sayyidina Abubakar, amma Sayyidina Abubakar yana jin manzo Allah ya ja bayan manzo Allah ya shiga gaba. Amma shi Abdurrahman ibn Auf a yaƙin Tabuka ya ja sallah, yana liman, manzo Allah sallama ya shiga sallah a bayan Abdurrahman ibn Auf. Kamar yadda Mughirah ibn Shu'ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rawaito hadisin, yana cikin Sahih Muslim, Kitabus Salah, babu taqdimul jama'ati man yusalli bihim, hadisi na 645. Mughira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ghaza ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Tabuka, cewa shi ya je yaƙi tare da manzo Allah sama, fatabarraza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qibala al-gha'iti, sai manzo Allah sama ya tafi can inda ba kowa, kamar yadda aka saba a Larabci a wajen Larabawa, cewa idan mutum yana so ya ɗan kewaya zai shiga makewayi kenan. To kaga yana tafiya, al-gha'id shine wurin da ba kowa, inda ba komai, nan ne al-gha'id. Daga nan ne ma ake kiran abin da ake yi din a wajen da sunan wajen, saboda alkunya irin ta Balarabe baya so ya faɗa maka sunan ƙazanta kai tsaye, sai faɗa mata sunan wurin. Kamar ma da Hausa sai a ce me kaje, ya ce bayan gari. Sunan abin da ake yi din bayan gari, sunan inda ake zuwa din bayan gari, saboda a da can kafin fara yin ban ɗaki a cikin gida, ai bayan garin ake fita domin zuwa a biya buƙata, ko ba haka ba ne? To kuma nan zan ɗan yi tambihi, duk abin da ya shafi manzo Allah sallama na lafazi dole sai ka kura maleji wajen ladabi. Wannan wajibi ne, ba wai zaɓi ba ne. Wajibi ne ka ƙura maleji wajen ladabi. Kaka ce to meye, ai haka ne, eh ai haka ne, amma abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka ba ne. Saboda Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'd. Manzo sama ya fi ƙarfin ku, ba gama gari ba ne, ba irin ku ba ne. Da haka wajibi ne ka sake zage dantse, ka shiga taitayinka, ka yi taka tsantsan. Wannan ita ce sunna, kuma shine manhajin Ahlus sunna, kuma akan sa Ahlus sunna suka taso. Wanda duk kaga yayi ba haka ba, to ɗayan uku: in ma dai zalla ce da zamiya wanda akan same ta akan kowa, ba wanda ya fi ƙarfinta. Idan jarabawa ta bi ta kanka, kowaye kai, za ka iya samun zalla da zamiya wanda da katina sai ka nemi gafarar Ubangiji, don baka kai Annabi Dauda ba. Wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Sai kai maza ka tuba ga Allah ka gyara in ka samu zalla. Kuma ba yadda za a yi dan mutum ya samu zalla a abin da zai iya karɓar tawili, mutane su aibata shi, aibatawa ta dindindin. Amma ambatan aiki wannan kuma ba zai zama dalili, ba zai zama yayi nisa ba, domin Waki ibn Jarrah da ya samu zalla, Imam Zahabi ya kawo ta a cikin tazkira, ya ce ba daban magabata na sun kawo wannan kissa ba, da ba zan kawo ta ba, amma suwana da suwana magabata sun ambace ta, da haka dole sai dai ayi haƙuri cewa da ya taɓa samun zalla. Kamar tilawa ce, sanda kake ji da tilawarka an tafi tukuri ko musaffa ka faɗi, akwai sanda za a yi ta kwatanta wani kai ya ce oh, wanda ya faɗa a ƙadisami, ko wanda ya faɗa a ƙadaflaha, ko wanda ya faɗa a kuɗuwa, wanda lokacin na wani sanda aka yi musaffar waje kaza ɗin nan da aka zo waje kaza ya yi tuntuɓe. Ba yadda za ka yi, abu ne ya riga ya faru, zalla ce. Na ɗaya ke. Ko ya zama jahilci ne, jahilcin mawkifin ko kuma jahilcin yaran. Za ka iya jahiltar mawkifi kuma ka zama uzuri a gare ka. Su'ud, kana nufin sauran minti 5? Bai kai minti 5 ko? Mun yi minti 30 ne? Mun wuce minti 30? To bari minti biyun ta ci. Idan mutum ya jahilci mawkifi, mutum ya kan iya jahiltar mawkifi, shi a zatansa wannan abun faɗarsa haka ba matsala ba ne, kuma shi yana kyakkyawar niyya a zuciyarsa, kwata-kwata bai san maganar za ta iya ɗaukar wata ma'ana Da jumhur ma akan ta suka tafi ba. Wannan kuma yana faruwa saboda dalilai da yawa. Na ɗaya, ko ya zama al'adar wasu mutane ce banda wasu, kamar na sha faɗa, na ji a wajen wasu daga cikin abokaina da muka yi karatu da su, suna ce min, musamman waɗanda suke a jihar Plateau, cewa a da, ban san ko a yanzu ba, yawanci su lokacin da ake tattashen rikici tsakanin musulmai da arna, idan musulmi ne sai a ce ya rasu, in arne ne sai a ce ya mutu. Su da haka suke, sun saba da haka. To idan ya zama haka ɗin ne a al'adarsu, kai kuma sai ka zo a cikin mutanen da haka suke al'adarsu, in ka zo faɗar tuwufiyar Rasulullahi sallama, kai baka san cewa su a al'adarsu in an faɗi haka suna jin wani yamba haka, wani ma sai ya ga dan me zaka ga annaba haka sallallahu alaihi wasallam, sai kawai ka kwatsa ka faɗa. Ko kuma ka ga a nan dole a maka uzuri, saboda kai jahiltal mawqif, ka jahilci mawqifin, kuma wannan ba zai ƙunshi rashin ladabi ba. Jahilci ne wanda yake da sababi, kuma wajibi ne a maka hanzari. Da an bincika aka gane to ashe shi dan wuri kaza ne, kuma izo ya kaza, me yasa? Shi yasa ai sai na Abubakar bai ja kunnan Khalid ibn Walid ba, bai masa hukunci ba lokacin da ya kashe Malik ibn Nuwaira, saboda ya faɗi kalma ce wacce abin da take nufi a jinkirta musu, amma mafiya yawan waɗanda aka tafi yaƙin da su, su kuma a yaransu tana nufin a ƙaddamar musu, a kashe su. Da aka kashe su da umarnin Khalid ibn Walid. To da aka gane ya ga Khalid Qurashi ne, ɗan yankin Hijaz ne, ɗan Makka ne. Shi kuma Malik ibn Nuwaira inda yake zaune akwai bambanci na amfani da wannan kalmar. Da haka Khalid shi ya amfani, su sun yi amfani da umarni ne wanda shari'a ce ta ce su yi amfani da umarnin. Da inda soja yake yana ne by directives, umarni ake ba shi ya bi, kuma obey before complain, in dai ba abin ya saba wa doka da shari'a. Don haka mutum in ya faɗa ya jingina abin zuwa ga Annabi sama, ya zama mawqifin mawqifi ne na rashin sani. Rashin sanin kuma nashi an ikhtilafin fil lughati wat taqalid, to babu laifi. An gane ko? Da haka wani zai ce hadisi yana da batanci, wallahi ba hadisin da yake da batanci ga Annabi sama in dai ya zama maqbul ne. Sai dai kai a al'adar ku ba haka abin yake ba. To amma duk da haka in ka zo al'adar ku sai ka yi ƙoƙari ka nemo yanayi wanda dan al'adar ku zai iya fahimta. Amanna billahi wa saddaqna, mun yadda ko za a sama komai nasa tsarkakakke ne. An gane? Ko ya zama jahilcin, wato jahilci ne na cewa ashe wani da wani za su ji ni, kamar a yanzu ka zo ka faɗi wani yanayi wanda a inda kake karatu yanayin ba matsala ba ne, kuma ka manta ana naɗar karatun kuma zai je can wani waje wanda su kuma a wajensu ba haka abin yake ba. To a ran kaga shi ma za a iya cewa wannan uzuri za a yi maka, magana ce a ce su a can ga yadda abin yake, ko ba haka ba ne ba. Ko kuma ya zanto jahilci ne na gazawa da rashin faɗaɗa a wajen karatu. Ka je ka ɗauko littafi ko wani babi wanda baka haƙaƙe shi ba, to a nan ya zama wajibi a ladabtar da mutum in aka gane cewa irin wannan ne. Kuma da yawan mu muna da irin wannan. Ɗau littafi za mu karantar da shi, ba mu taɓa karanta littafin ba, kuma mu taɓa karanta littafin da shi ne wannan littafin daga nan yake kwasowa ba, misali source ɗin wannan littafin. Shi yasa da yawa ni na da za a dakatatawa, to gaskiya da a yanzu za a daina karantar da littattafai sai da ijaza. Sai an samu, in kana so ka karantar da littafi, ka je ka samu malamanka wanda suke gaba da kai, na gaba da kai, wanda kake kai karatu a wajensu, sai musu to ina so in saka littafi kaza saboda dalili kaza, ana ganin ya dace, in akwai haɗari za ce maka to a daidai waje kaza ka kula, nemi littafi kaza da kaza su amfanar da su. Na taɓa wani lokaci da zan tafi tafsiri a shekara ta 2021 bayan corona. Kafin a tafi tafsiri mun je tafsirin Gadon Ƙaya, sai Professor Sani Umar Rijiyar Lemo sai tambayan, ya ce ina ka tsaya ne a tafsiri? Sai na ce a Legas dai. A'a, na Legas, tafsirin Legas ne a 2017, 2018, Tafsirin 2018 kafin corona. Sai ya ce ina za ka shiga ne? Sai na ce zan shiga suratul Tauba. Sai ce a lallai akwai ahkamu halin zimma da waye da sauran. Sai ce amma ka samu littafi kaza da kaza. Shake littafin da ya haska min tunani na bai kai su ba, wanda su ba littattafai ne na tafsiri ba, amma mas'alolin da ayoyin za su naƙasha an yi bayanin su a wannan littattafan cikin takaitaccen lokaci. Wallahi sai zama ma'alumat ina sama da kaso 70% a cikin waɗannan littattafan da ya faɗa ne. Sai ma ya buɗa min, sai na ga to a littafi kaza ma zai yi littafi kaza kan na tafi, sai na haɗa maraji masu tarin yawa, na ji daɗi. Wani lokacin za ka karanta littafin sai ka nemi ijaza, ce ta alaga ta malam zan karanta littafi kaza, ya ake gani? Ce kai littafin nan akwai lugha mai ƙarfi a cikinsa, amma nemi littafi kaza ya taimaka maka wajen fakkin lugar maudu'in, kuma akwai maudu'i kaza yana da haɗari, ya kamata ka ji karatu kaza ko ka tambayi kaza. Ka samu ijaza ko a nan ko ijazar karantawa, ba wai lallai ya zama ijazar littafin. Ni dai alhamdulillah tun da na dawo daga Madina na sa wa kaina zai yi wahala in karantar da littafin da ba ni da ijaza ta karanta littafin ko ijaza da izini ta ya zama ina da isnadin littafin zuwa gare shi. Har yanzu duk karatukan da nake yi walillahi alhamd, Qur'ani ina da ijaza bi riwayati Hafsin an Asim walillahi alhamd. Mafiya yawan tafsirai ina da ijazat, wata an tariqil munawala. Mafiya yawan littattafan hadisai ina da ijazarsa, wata an tariqil qira'a ala shaykh, wata an tariq ma'al ijaza, wata kuma ijaza mujarrada. In na rasa ma ijaza wacce take kai tsaye, ko da ijaza amma ce, nakan yi ƙoƙari na nema. Wasu kuma kamar irin littattafan lugha da yawanci malaman ba su kiyaye isnadin nasu ba, da haka ba sa iya cewa haddasani wani an wane. To galibi masu rai a cikinsu nakan ce musu to zan karantar da wannan littafi, ta ba laifi a iya karantar a karanta. Sai dai irin yan ƙasa'id wasu wani lokacin za ka bayar ba lallai ne sai kana da ijaza, amma dai yawanci sai na ƙara bibiyar duk da malamai suka faɗa a kai. To ala kulli hal lokaci yayi, muna kan wannan batun. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya kewaya kamar yadda Mughira yake faɗa, ya je makewayi ya dawo sallallahu alaihi sallama. To fatabarrada Rasul sallama qibala al-gha'iti fa hamaltu ma'ahu idawatan qabla salati al-fajr. Sai ni ne na tafi ne wa manzala suma zagi, saboda haka sai na ɗaukan masa buta kenan a yanzu, amma wancan lokacin tandawara ake cewa, da fata ake yin ta. Sai na ɗaukan masa sahani ko buta wanda a ciki akwai ruwa da manzala suma zai yi alwala da shi. Falamma raja Rasul sallama ilayya, manzala sama ya dawo inda nake bayan ya je ya gama biyan bukatarsa sallallahu alaihi wasallama, akhastu uhriqa ala yadayhi min al-idawa, sai na dinga zuba masa ruwan daga jikin wannan sahanin ko tandawarar. Wa ghasala yadayhi thalatha, ya wanke hannu so uku. Thumma ghasala wajhahu, sannan ya wanke fuskar sa mai albarka, ma'ana yayi alwala kenan. Thumma dhahaba yakhruju ko yukhriju jubbatahu an zira'i, sannan na ga manzo sama yana ƙoƙarin fitar da hannunsa daga malin malin din jikinsa irin tasu jubbarsa, yana fitar da hannunsa. Fadaqa kumma jubbatihi, to sai zanto mafitar hannun nasa ta yi kunci. Fa adkhala yadayhi fil jubbati hatta akhraja, sai na ga manzo Allah ya shigar da hannunsa cikin malum cikin rigar binjimar tasa, sai da ya fito da hannun a haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a lokacin nan ne a wa ghasala dhira'aihi ila mirfaqaini, sai wanke tsintsiyar hannunsa har zuwa gwiwar hannu. Summa tawadda'a ala khuffaihi, kawai sai na ga ya karasa alwalai ya shafi khuffinsa. Summa aqbala fa aqbaltu ma'ahu, muka taho tare hatta najidan nasa qad qaddamu Abdurrahman fa salla lahu, sai muka tarar da ashe har ma lokacin sallah yayi an sa Abdurrahman yayi sallah. Wa adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ihda ar-rak'atayn, sai maza su ya riski saura raka'a ɗaya. Fa salla ma'an nas ar-rak'at al-akhira, manzo Allah sai bi su aka yi sallan nan ta asuba ta ƙarshe. Falamma sallama Abdurrahman, da aka idar Qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yutimmu salatahu, sai manzo Allah ya tashi ya cika wannan raka'ar da bai same ta ba. Fa ufri fa afraga dhalika fa ufzi'a dhalika almuslimu muslim ko fa afza'a dhalika almuslimina. Wannan abu da aka yi na kaddamar da wani ga manzon Allah yana nan kafin ya karasu, sai ya razana musulmai. Fa aksaru tasbiha, suna subhanallah. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatu wa aqbala alaihim thumma qala. Manzon Allah ya idar da sallar, ana subhanallah, an yi laifi, manzon Allah yana nan aka sa Abdurrahman ya sai manzon Allah ya ce ahsantum, kun kyauta, aw qala asabtum, wato kun yi daidai. Yaghbituhum sallu as-salata li waqtiha. Manzo Allah yana yi musu minna na cewa sun yi sallah akan lokaci. Wannan ya iya cikin karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya gudanar da haka ne don ya nuna mana cewa idan liman ya zo itarar ana sallah ba tasa zai shi kaɗai ba, bi zai yi, ba wai don wani abu. Amma duk da haka akwai guraren da kuma sai sahabbai sai su ƙi yin sallah har sai manzon Allah ya zo, ko da lokacin zai ƙure. Dan shi kuma a nuna maka cewa in dai ba lokaci ne zai fita ba, ya kamata a yi wa liman haƙuri in dai kun yarda wannan liman. Sai dai kuma liman shi ma ya kamata ya dinga kamantawa, in dai ba wani tasarrufi ne na liman ya kai ga zuwa ga wahalar da mutane da tozartar da ibadarsu ba, wanda kuma in yayi haka ya halatta a canja shi, inda ba shi yafi kowa ba. Amma idan ba haka ba, hatta wannan minti 5 da za a ce wai uzurin liman minti 5, sai dai in liman ɗin bisa ga maslaha shi ko mutum ne mai kimanta mutane, ya ce jama'a na amince in minti 5 ta yi ban iso ba a tada sallah, to wannan babu laifi, kuma shi liman ya yi karamci. Amma in dai liman shi ne limamin masallaci, shi aka yadda ya limanci, ko da akwai iyayensa da malamansa sai a yi haƙuri. Sai dai in ya zama yana jinkirta mutane, yana wahalar da su, to in mutane suka haɗu suka ga cewa wannan abu ne da ba sa so, yana shiga maslahar su kuma ya zama ɗabi'a, to sa su canja shi mana. Shi limanci ba dole ba ne. Abu Hurairah har ya rasu ba liman ba ne. Abdullahi dan Umar duka ba limamai ba ne. Ba limaman da suke shiga su ma jan su sallah ake, sai ta kama suke jan sallah. Balle ka ce dole sai kana da masallaci sai kai ne liman. Balle har ma ai targima da kai ana hawa sama ana faɗowa, wai saboda an cire. In aka cire ka ba an rage maka wahala ba. Sai dai kuma in shine kasuwarka da kamfaninka. Iyakaci in aka cire ka kakkai fushi, ci gaba da bin wani limamin. Allah ba zai daina karɓar sallarka ba. Kuma in baka da laifi, in tozarta ka aka ne, sai Allah ya tsare ka. In kuma kuskure ne sai ka gyara, sai ka neme su, to jama'a wannan matsala an gyara ta da Allah, in kuna ganin za ku bai da ni. Tunda limanci falala ne da sharafi, amma ba abin da zaka kwallafa rai a kansa ne kai gaba, kai ma ka ware ɓangaren ka, kai waye kai waye. Abin da mu kuma jaraba da aka jarrabe mu da ita kenan. Yanzu akwai wanda yana limanci amma ya tsani wani da wani sai limanci tare da shi. Shi dai a lalle shi ya kamata ya zama shi ne liman. Ina kafafa ana ce min babban liman, ina cewa madalla madalla, sannan ku Allah muku albarka. Dan me zan yi huɗu ba biyu na ma ya biyu? A'a, to ni inda zaka ce zaka yi ta huɗu bubun ma Allah ya sa ni ran da Allah ya sa na samu lokaci in ce maka to Allah ina so ka bani dama ina da wani sako in isar, shikenan ka hutar da ni. Allah ya mana sutura, Allah ya gyara mana halayen mu. Allah Ubangiji ya gyara mana halayen mu, Allah ya gyara mana limaman mu, Allah ya gyara mu da muke mamu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.